Him. Ta sake wani kwameman gilashi wanda ya mamaye kusan rabin fuskarta, ta naɗa siririn gida a wayarta. Sangalin hannunta makale da jaka, ga makullin mota a yatsarta tana karkaɗawa. He dad, he sweetheart, kin shirya kenan? Ya tambaye ta bakinsa kamar gonar auduga. I daddy, ta amsa tana kallon su Figo a kyamace. Ɗaurin 100,000 ya miƙa mata, ina fatan za su ishe ki. Ba matsala, zan yi maneji. Ta jefa kuɗin a jaka ta nufi hanyar ficewa daga falon. Akan me kake magana ma? Ya sake tambayarsa a karo na uku. Ransa a ɓace da wannan wulakancin ya ce, ka biya wa ƙanina kuɗin jarabawa. I'm sorry to say kun makara, Figo ya katse shi fuskarsa babu walwala. Bai jira cewar ta bai ci gaba da cewa yaran da na yi alƙawarin biya musu tuni na tura kuɗaɗen. Honorable, a taƙaice kana nufin? Figo ya tambaya ran shi a ɓace. Shi kuwa Khalid daman kan shi na ƙasa, murmushi kawai yake amma irin na takaici. A taƙaice kwandala ba zan biya wa ƙanin ka ya zana jarabawa ba. Hannun yayansa kawai ya kama suka miƙe tsaye, tunda ba zai biya ba me amfanin zaman su? Gali, ka tabbatar wannan zuwan tawa gurinka shine na ƙarshe, kuma shine ƙarshen alaƙar da yake tsakanina da kai. Wallahi muddin ka sake kira na idan na zo gidan nan, ka tabbatar na zo daɓa maka wuƙa ne, gara in kashe ka in rage mungun irin masu lalata tarbiyyar matasa yaran talakawa. Sai dai ni ma a kashe ni. Ya ja wani wawan tsaki suka fice daga falon. Zuciyarsa sai tururi take, ya kasa cewa kaninsa komai, dan da kwarin gwiwarsa 100% ya ɗauke shi zuwa gurin honorable ɗin. Lokaci zuwa lokaci yana sa babban yatsar sai ya ɗauki hawaye daga kwarman idanuwansa, sannan ya dukar da kai ya ci gaba da rera kira'ar Suratul Kahf da muryarsa mai tsananin daɗi da taushi. Yanin ranar gaba ɗaya zuciyarsa a kuntace yake, ya kasa cin komai, bambancinsa da mai azumi kaɗan ne. Ruwan da yake kurɓa lokaci bayan lokaci. Da siririyar sallama a bakinta ta shiga cikin ɗakin, hannunta na dama ɗauke da plate. Ko da na leƙa cikin farantin shaƙe yake da indomi yana ta fidda tururin zafi da ƙamshin daɗi. A hannunta na hagu kuma kofi ne mai ɗauke da kofi shi ma da zafinsa sosai, kasancewar lokacin sanyi-sanyi ne. Sai tashin kamshin kayan sachet da yake yi. A gefensa ta ijiye kayan abincin, ta nemi guri ta zauna. Tana ƙara gyara zaman mayafin jikinta, karatunsa ya ci gaba da yi. Dan san baya son sauraron wata magana daga bakinta, ita kuwa ta sake gyara zaman jiran ya kai ƙarshen inda yake son kaiwa ba tare da ƙosawa ba. Da ta fahimci manufarsa, kawai da kanta gefe ɗaya ta yi tana murmushi. In ka san wata ai baka san wata ba, ta faɗa a zuciyarta. Can kawai sai ta fara gyangyaɗi tana yi kamar za ta kwanto a jikinsa, tsabar baccin da yake janta. Ganin haka da yayi ai da sauri ya kai aya ya kasa karatun, rufe Qur'anin yayi aje a gefe. Ya kalle ta na wasu saƙon, bubbuga ƙasa ya fara yi yana kiran sunanta. Muryarsa cike da rauni, "Khadija, Khadija, ya kamata ki tafi ciki ki kwanta." Firgigit ta farka kamar wacce take barcin gaske. Hannunta ɗaya ta sa tana murza idanuwanta guda ɗaya, ta kwaɓa fuska ita irin a dole an tashe ta daga barci da ba da son ranta ba. Yaya Kamal, ta kira sunan shi a shagwaɓe. Muryar ta can ciki, kaga fa abinci ne na sake dafa maka da hannuna. Tunda momi ta ce min baka ci abinci ba duk yinin yau. Shi yasa na shiga kicin na dafa maka indomi mai daɗi, matsokaci. Kallonta yake yi yadda take fitar da kowace harafi a mahallinta. Murmushin yaƙe yayi, na gode amma ba na jin yunwa, ki koma da shi kawai. Shekar kukanta da yake ji yasa ya katse maganar da yake yi, a tsorace ya daga kai ya kalle ta. Kanta yana tsanan tsakanin cinyoyinta tana kuka. Sai kuma jikinsa ya sanyi, ya ja filet ɗin zuwa gabansa, ya ɗauki kofin ya riƙe a hannunsa. Yi haƙuri don Allah Iman, kin gani fa ba nufi na in ɓata miki rai ba. It's okay, kin ga na ɗauki abincin zan ci, ya faɗa yana ƙoƙarin kai lomar indomin bakinsa. Da sauri ta kai hannunta ta riƙe hannun da yake ƙoƙarin kaiwa baki. Kallon ta yi da mamaki, ta saki hannunsa da sauri bayan ta tuna kuskuren da ta yi. Ka fara shan kofi ɗin saboda cikin ka ya warware. Ta faɗa tana tura baki, kanta a ƙasa tana matsa yatsun hannunta. Da murmushi yake kallonta, yarinya mai natsuwa, ya faɗa a zuciyarsa. Kamar yadda ta ce, kofi ɗin ya ɗauka yana kurɓa a hankali, sai lumshe ido yake yana jin daɗin ruwan zafin. Cikin ƙanƙanin lokaci ya shanye. Kallon ta yi lokacin da ya dira kofin a kusa da ita. Khadija, ya kira sunanta a hankali yana murmushi. Na'am yaya Kamal, ta amsa a hankali kamar yadda ya kira ta. Ta ɗaga kanta da nufin kallonsa, tarar suka haɗa ido, da sauri ta sauke kanta a ƙasa tana murmushi. Haka kawai take jin wani irin kunyarsa, ga wani kwarjini da cika ido yake mata, ta rasa dalilin da ya sa haka. Na gode ƙwarai Khadija, Allah ya biya ki da dukkanin alkhairinsa, ya sake faɗa muryar shi tana rawa-rawa kamar zai saka kuka. Kallon shi ta yi da mamaki, godiyar ta mecece yaya Kamal? Saboda ba dan ke ba, kila da yanzu na daɗe da riɓewa, tsuntsaye sun gama caccakar nama na, na zama ƙwarangwal na saje da busassun ganyayyaki. Kina da zuciya mai kyau Khadija, daidai ne mutane da za su tsinci mutum a cikin mugun hali kamar yadda kika tsince ni su taimaka min.
Ke kyakkyawa ce Khadija a zuci da fuska da dukkan halayyarki, na gode ƙwarai. Zuwa wannan lokacin bai san hawaye ne yake zuba a idanuwan shi ba sai da ta yi magana tana tura baki. Ni kam lokacin da na karanta tarihin ka na ga irin hukuncin da ka ɗauka akan Ado, na zaci kai namijin duniya ne, amma a yanzu kam ina kokwanto. Anya wancan Kamal ɗin jarumi mai dakakken zuciya shine wannan? Ni wannan Kamal ɗin wani ragon maza mai saurin kuka da raunin zuciya nake gani a gabana. Ina wancan Kamal ɗin ya shiga ne? Ta karasa faɗin haka tana ɗaga mishi girmar ta ɗaya cikin wani irin salo da ban sha'awa. Dariya ya kyalkyale da ita sosai, ta bashi dariya da maganganunta. Cikin kankanin lokaci ya fara mantawa da damuwarsa, ya saki jiki sosai yana cin abinci tana bashi labarin lokacin da yake cikin losing memory. Ranar da ta ɓuya a cikin motarsa ta bi shi gidan da yake sauka a nan Kaduna, wani gurin yayi murmushi, wani gurin yayi dariya. Lokacin da ta ce mishi daure ta yi a jikin kujera, ruwan sama ya mata dukan tsiya. Mamaki yake ta yi har yana gaddamar shi ba shi ya daure ta ba. Duk da ya manta da komai, ta ya za a yi ɗaure kyakkyawar yarinya kamar ta? Suna wannan gaddamar Momi ta shiga cikin ɗakin da sallama a bakinta. Da murmushi take kallon su, hira suke yi gwanin burgewa kamar ba su da wata damuwa. Baby Iman, ku zo ke da Kamal, ga mataimakin kwamishina ya zo ganin mu. Duk da sun yi masa bayanin zuwansa tun safe, sai da ya ji gabansa ya faɗi. Haka nan da ya fuske ya bi bayan Khadija zuwa babban falo don ganawa da Abdul Ahad. A karo na tara ya sake bankawa karan sigarin wuta ya daga zai kai bakin shi, idanuwan shi jajir. Da sauri Khalid ya riƙe hannun da hannun damarsa, sannan ya zara karan sigarin da hannun hagu yayi wurgi da ita a ƙasa. Kafar shi yasa ya matsatsake ta a ƙasa, ran shaɓa ta yake kallon yayin nasa. Ɗaura fuska ya tamo kafin ya fara magana cikin ɓacin rai. Wai kai yaya Faruk, me yasa wani lokacin baka zurfafa tunani kafin ka aikata abu ne? So kake ka kashe kanka saboda Honorable ya ki biya min kuɗin jarabawa? Ko kuwa za ka kashe kanka saboda ka yi alƙawarin rabuwa da Honorable Gali ne? Me yasa ba za ka yi wa kanka faɗa ka zama mutumin arziki ko iyayenmu da suka rasu za su kasance masu alfahari da mu ba ne? Kallon shi yake yi galala yana tunani a zuciyarsa. Khalid kaninsa har ya fi shi hankali da tunanin abin da ya kamata. Shi kam dama ba komai yasa ya fara jagaliyar siyasa ba sai don ya samu abin da za su rufa wa kansa asiri. Shi da kaninsa, amma a tsawon lokacin da ya bata gurin jagaliyar bai karu da komai ba sai gwanin cewa a cikin harkar daba da shaye-shaye. Abubuwa da dama sun faru da ya kamata a ce ya hankalta. Ya san Honorable Gali ba kaunarsa yake yi ba, za su yi mishi aiki da ƙarfinsu da jikinsa, amma bai taɓa ɗaukan kuɗi masu kauri ya ba su ba. Iyakar sallamar ba ta wuce 50,000, 100,000. Duk yawan su kuwa ba sa wuce wannan kuɗin a gurinsa, sai kyautar kayan maye da kusan kowane lokaci cikin yi musu yake yi. Kowane lokaci sai kuma kyautar makaman da za su rinka fita fada da su su kashe ko a kashe su. Ko abin da ya faru da Kebi ya ishe su babban ishara idan suna da hankali. Shi kam in Allah ya yarda ba zai sake harkar jagaliyar siyasa ba in an yi duniya don fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ka yi haƙuri Khalid, na gaza gurin riƙonka da ɗaukar nauyinka kamar yadda mahaifiyarmu ta bar min amana. Amma in Allah ya yarda. Da sauri Khalid ya sai hannu ya rufe bakin Figo. Murmushi ne fal a fuskarsa, kar ka damu yaya Faruk. Ni daman a kullum addu'a ta na fata na muradi na shine ka bar tarayya da Honorable. Na daɗe ina nusashe ka wannan mutumin san baya nufin ku da alkhairi. Idan da gaskiya ya damu da al'amarin ku, me yasa ba zai kirkiri wani abu don ci gaban rayuwar ku ba? Bai ɗauke ku da darajar komai ba face na karnukan farautarsa. Baya neman ku sai idan bukatarsa ta taso. Yaran shi suna can suna karatu a makarantu masu tsada, su kuwa al'amuran karatun ku san ba shi a gaban shi. Dan Allah ka yi ƙoƙarin fita daga hanyarsa kamar yadda ka yi alkawari. Idan ka yi hakan ka gama min komai wallahi. Saboda farin ciki runguma kanin nasa yayi yana hawaye. A zuciyarsa yake jin lallai lokaci yayi da ya kamata ya zama sabon mutum mai cike da nagartattun halaye, ababen koyi ga al'umma. Abin da ya fara yi a yinin ranar shine zuwa shagon aski aka aske mishi wata jugujajiyar suma da tafi wata 9 rabon da ta ga aski. Lalle ya ƙara yarda a cikin duk wani abu da Allah da manzansa suka ce mu yi akwai rahama a cikinsa. Askin da ya yi kawai sai yake jin kamar ya sauke wani nauyi ne a kansa. Daddaɗar iska ce take hura shi ta ko'ina. Ya shiga kasuwa ya siyo jallabiya kala uku da 'yan ragowar kuɗaɗen hannunsa. A yinin ranar gaba ɗaya salloli biyar a cikin jam'i ya yi su ga shiga al'ummar annabi. Sai yake jin wani sanyi na kwaranya a zuciyarsa. Allah ya sa a ɗore Faruk inkiya Figo. Hannayensa duk biyu tallabe suke da kumatunsa yana sauraron wani sabon labari mai cike da tsananin al'ajabi da Dr. Abida take bashi.
Abdul, ina so ka saurari labarin da zan baka da kunnen basira a shekaruna da irin tarihin aikina da ka sani kafin na fi ƙarfin in yi maka ƙarya. Kuma a tsawon shekaru 10 da na yi a cikin garin Kaduna, wallahi ban taɓa ba wani wannan labarin ba. Wani babban sirri ne a cikin rayuwata da ta ‘ya'yana, kamar yadda ka sani sunana Abida. Wannan kuma Amatullahi da ita da wannan ta miƙa masa hoton marigayi kamar ya gani. Yaran yayata ce wacce Allah ya yi mata rasuwa shekaru 12 da suka wuce. Mai haifaffun jihar Bauchi ne a wani ƙauye, a ƙauyen ma wata riga ce ta Fulani. Mahaifanmu mu biyu kawai suka haifa, yayata Harira mahaifiyarsa Ahmadu, sai kuma ni Abida. Iyayenmu ko a cikin Fulani suna da wayewa, don kuwa sun saka mu a makarantar Islamiyya da boko. Yayata Harira tana gama secondary school aka ɗaura mata aure da Tijjani Kaɗa ne, amma iyayenmu suka ɗaure zuciyarsu suka aura mata shi duk da san bai kwanta musu a rai ba. Iyayen Tijjani masu arziki ne da suke rayuwa a cikin gari, don haka ‘yata Harira tana cikin birni ne da zama ita da mai gidanta. Watanni 10 cik da aurensu ta haifi Kamaluddin. Mun yi murna sosai a wannan lokacin, sai mahaifinmu suka watsar da duk wani ƙi da suke yi wa Tijjani suka rungume shi a matsayin sirikinsu. Tunda har ga zuriya an fara samu a tsakani. Watanni 3 da haihuwar Kamal aka samu cikin Amatullahi, hankalin yaya Harira ya tashi sosai. Sai kuka kamar ranta zai fita saboda wannan ƙazamin gwarnan da ta yi. A lokacin ne kuma mijinta Alhaji Tijjani ya faɗa harkar siyasa gadan-gadan. A taƙaice dai tunda Allah ya nufa yaya Harira ta haifi Amatullahi, al'amarin rayuwarta ya fara canzawa, wani irin rama take yi a kullum kamar wacce ake ɗiba ana miya da ita. Ba ni manta wani ziyara da ta kawo mana a lokacin har an saka ranar aure na da Habibu ɗan gidan ƙanin baffanmu. Abida ta kira suna na, fuskar tana bayyana matsanancin damuwa. A lokacin mun keɓe ne a can bayan gida inda mahaifinmu ba za su ji hirar da muke yi ba. Na'am adda, na amsa a natse ina karantar yanayinta. Wallahi Abida, ina cikin wani hali kuma ni ban san takamaiman abin da yake damuna ba. Tunda na haifi Amatullahi nake fama da wasu mugayen mafarkai masu tsananin ban tsoro. Nakan ganna a cikin tsakiyar wasu halittu masu tsananin ban tsoro, sai in ga wata mummunar tsohuwa ta zo tana zuƙar nono na. Kuma abin da yake ƙara tayar min da hankali shine madadin in ga tana zuƙo farin madarar nono, sai in ga tana zuƙo jini. Jini kuma adda Harira, na faɗa hakan muryata tana rawa. Fuskata na bayyana tsananin tashin hankali. Da sauri ta rufe min baki alamun in yi shiru kar su in na ji, tana hawaye ta ci gaba da cewa, "Eh, jini Abuda, kuma abin da yake bani tsoro shine na kasa tattauna wannan maganar da kowa, ko abban yaro Kamaluddin, tana ce mishi yaro ne saboda ankuliyar dan fari. Ban faɗa masa ba. A duk lokacin da na yi yunƙurin sanar da shi sai in ji kamar an kulle min bakina. Shi ma kuma saboda siyasar su da ta ɗauki zafi bai taɓa matsa min da tambayar me yake damuna ba. Na faɗa miki wannan maganar ba don komai ba ne sai don ki taya ni addu'a. Amma dan Allah kar ki faɗa wa inna da baffa, na san hankalinsu ba ƙaramin tashi zai yi ba idan suka ji wannan labarin." A wannan ziyarar haka ta yi shi cikin damuwa, duk da kunya irin ta innar mu, ina jin lokacin da yake tuhumar ta me yake damunta. Murmushi kawai ta yi ta amsa da cewar Amatullahi ce take damunta da fitinar tsotso. Tun daga wannan ziyarar da ta kawo mana sai da ta yi wata 11 bata sake ziyartar mu ba, mu kuma kamar waɗanda aka yi wa asiri ko a waya ba ma neman ta. Wata rana kwatsam sai ga Alhaji Tijjani da kukan shi wai Allah ya yi wa Adda Harira rasuwa kwanaki 3 da suka wuce. Da kanin baffa mu yanayin bayanin me yasa ba a sanar da su tun ranar rasuwar ba. Sake fashewa da kowa ya ce ai satin su 3 ba su a ƙasar, sun tafi aikin hajji, a can ne ta rasu. Sai kuma aka koma murnar ta rasu a ƙasar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Da addu'ar Allah ya gafarta mata. A wannan lokacin ne ya kawo su kamar suka yi mana sati 2 don har aka yi bikina suna gidanmu. Kwana 3 tsakanin Alhaji Tijjani ya dawo da zancen wai a bashi aure na don in riƙe yaran Adda Harira. Ko da ya samu labarin aure na hankalinsa ba ƙaramin tashi yi ba, sambatu kawai yake yi kamar ma ya fita a hayyacinsa. Da ya ga sun fara masa kallo mai kama da ɗora ayar tambaya ya kwashi yaransa ya gaba. Watanni 3 da aure na Allah ya ɗauki ran mai gidana yaya Habibu ba tare da yayi jinyar komai ba. Mun shiga tashin hankali ba kaɗan ba saboda a lokacin ina ɗauke da ƙaramin cikin Khadija. Da daɗi babu daɗi na reni cikin ta har na haife ta ranar da ta cika wata 2 da haihuwa. Alhaji Tijjani ya sake zuwa da zancen neman aure na a karo na biyu. A wannan lokacin kamar ya rufe mana baki idan bai bar ƙauyen ba sai da ni a matsayin matarsa. Ba tare da wani ja'in ja ba aka ɗaura aure na da shi. A zamana da Alhaji Tijjani na ga gata da tarairaya ba kaɗan ba. Na haɗa yara na duk su uku na rungume ina ba su kyakkyawar kulawa. Shi ma ko da wasa bai taɓa bambanta Khadija da yaransa suka mal ba. A gidansa na zana jarabawar JAMB.
Na samu sakamako mai matuƙar kyau, don haka ya nema min university mai kyau na fara karatun likita. A gidansa na samu shaidar zama cikakkiyar likita. Idan na tuna irin waɗannan alkhairin na Tijjani a gare ni, ina yawaita yi masa addu'a da fatan alkhairi. Ban fara dawowa daga rakiyarsa ba sai wata rana da na ji shi yana wasu maganganu a waya da suka saka min tsananin tsoronsa a zuciyata. Wai kana nufin ɗana Kamaluddin? Haha, to me zai hana, Alhaji Musa? Ai tunda na iya sadaukar da uwarsa Harira na haƙura, to shi ma ba zan gagara sadaukar da shi ba. Ban tsaya jin ƙarshen maganganun ba, na yi saurin toshe bakina da ɗan kwalin kaina saboda wani ƙaƙƙarfan kuka da ya taho min. A hankali kuma cikin sanda na juya zuwa ɓangaren mu. Tun daga wannan lokacin na tsangwama kaina, abin da ban saba ba a da na tsiro da shi, wato dagewa da tsananin addu'a. Roƙon Allah nake yi ba dare ba rana akan ya kare ni da yarana daga sharrin Alhaji Tijjani. Kwana 4 tsakani Allah ya ɗauki rayuwar Kamal ba tare da yayi jinyar ko ciwon kai ba. Duk da na san idan lokaci yayi, da ciwo ko babu ciwo Allah zai ɗauki ran mutum, amma a wannan lokacin na saka mutuwarsa ayar tambaya. Dalili na farko kuwa shine wayar da na ji Alhaji yana yi. Dalili na biyu kuma shine ƙarfe 9 na dare kamar ya rasu a wannan daren. Limamin unguwarmu ya zo suka yi mishi wanka suka haɗa shi tsaf, amma saboda dare kaga dole zai yi kwanan kesu. A wannan daren Alhaji ya dage zai kwana da gawarsa. Haka kawai na ji zuciyata bata gamsu ba da shi ba. Can cikin dare sa'a mata sun gama kuka sun yi barci, na tashi sadaf sadaf na je ɗakin Kamal ɗin, na leka ta windo a hankali. Abinda na gani yayi mungun ɗaga min hankali. Fashewa ta yi da kuka mai tsanani ƙarfi, sa'amatullahi suna tsaya ta, don wannan labarin sabo ne a gare su, yau suka fara ji. Ba su taɓa tsammanin miyagun laifukan Alhaji Tijjani ya kai haka ba. Tsawon lokaci tana kuka kafin ta ci gaba da cewa, Alhaji na gani yana yanke al'aurar Kamal, babu tsoro ko kaɗan a tattare da shi. Washe gari da asuba ko da na je ɗakin ya mai da gawar ya naɗe tsaf kamar yadda liman ya bar shi. A daddafe na bari aka yi 7 da rasuwar Kamal, na haɗa duk wasu muhimman ƙadarori na da na mallaka tare da Alhaji da takardun makaranta na, na ɗauki Ahmad da Khadija kamar za mu unguwa na gudu da su. Ko kusa ban yi tunanin zuwa ragarma ba, don na san idan zan dafa Qur'ani ba za su taɓa yarda da ni ba. Saboda daidai cikin danginmu wanda Alhaji bai kai Makka ba, iyayena kuwa sun je ya fi sau 5. Shi yasa ba su da abin yabo sama da Alhaji Tijjani. Abin da ban sani ba, ashe Talata Alhaji Tijjani ya min duk wani taku nawa yana sane da shi, ashe ya sa su Fele su bi bayan mu su kashe mu. Lokacin da na lura ana bin mu, tuƙi nake cikin fita hayyaci ina ƙoƙarin tsere musu. Tun ina bin cikin gari har na yanki daji da motata, ba su gaza ba kuwa gurin bin bayana da matsiyacin gudu. Suna ƙoƙarin shan kaina da motarsu. Wani gida da na hango can nesa da ni yasa na ƙara taka wutar motar zuwa dab da gidan. A 70 na ja hannun yaran muka afka cikin gidan kafin su cin min. Dama jakata yana makale a kafaɗata. A wannan gidan mafaraucin tsoho da yaransa da matarsa tsaya sai da muka shekara ɗaya cir. Ashe gidan yana da kafi irin wanda mutanen da suke yi wa gidaje ko ƙauyukansu. Duk wanda ya nufi gidan in dai da mungun nufi a ransa, to ƙaton rafi kawai zai gani. Su Fele ma abin da suka gani kenan, don haka suka kona motar da na fita da ita, suka je wa Alhaji da labarin sun kona mu kurmus a cikin motar. Saboda tsoron kar iyaye na su tuhume shi game da mu, ya tura 'yan daba suka cinnawa gaba ɗaya ƙauyen wuta, daidai mutanen da suka sha da rayuwarsu. Wannan mafaraucin shine ya taimake ni sosai, kuma ya ce lalle in taho nan Kaduna, a nan ne kawai zan daɗe cikin kwanciyar hankali ba tare da barazanar Alhaji Tijjani ba. Ya kuma yi min kwakwaran gargaɗi kar in kuskure in koma Bauchi a nan kusa matuƙar Alhaji Tijjani yana raye. To ka ji cikakken tarihin rayuwata da ta yarana. A yanzu kuwa Alhaji Tijjani ba kowa ba ne face gwamnan jihar Bauchi. Babban dalilin da ya sa muka nemo ka shine a yanzu Alhaji Tijjani ya gano inda muke, kuma har ya turo yaron sa Fele da wasu mutane su kashe mu. Ganin wannan Kamal ɗin da suka yi sun zata fitarwar wancan marigayi Kamal ɗin ne yasa suka tsorata suka gudu. Amma na san duk daren daɗewa za su dawo kashe mu. Shi kuwa wannan Kamal ɗin da kuka sani a matsayin Usha, Khadija ce ta bashi labarin duk yadda aka yi ta tsinci Kamal. Ta nuna masa hotunan Kamal ɗin a wancan lokacin. Cikin ƙanƙanin lokaci suka wayar mishi da kai akan duk abin da ya shige mishi duhu. Duk da faɗi da girman tsakar gidan, sunan ya cika dankam da mata. Wasu suna tsaye a gefe zagaye da filin tsakar gidan inda DJ Abdul ke baje kolinsa ta hanyar sakar musu zafafan waƙoƙi. Su kuma mata suna tashewa da dukkanin ƙarfi da gwanintarsu. Mai jego tana tsakiyar filin rawar tana girgiza kwankwaso kamar za ta karye saboda tsabar lankwasa. In dai ka yi wa Hauwa'u kyakkyawar sani, to ka santa da shegen san bida'a, musamman irin ta rawa da ƙaryar kogo. Tsabar sarrawa irin nata, kina shiga hayar riga sai kika gangara ƙarshen kwanta. Da kin tambayi gidan Hauwa'u yar mazari za a kai ki. Ba fa kuɗi ta tara ba yasa ta yi suna a unguwar, a'a, tsabar sarrawa irin nata ne.
Ke ni fa wallahi idan na ji tashin kiɗa inda kika san ana kaɗa min gangi a tsakar kaina haka nake ji. Ai mawaƙa sun yi a rayuwa. Lokuta da dama haka take faɗa ma ƙawayenta, shi yasa biki ko ba a gayyace ta ba in dai ta ji za a ɗauko DJ to tabbas ko satar fita ne za ta yi ta je ta girgiza Kwankwaso ta koma gida kafin mijinta ya dawo gidan. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.